A wannan shekarar ta 2024 da muke ciki, ambaliyar ruwa ta yi mummunar ɓanna mai yawan gaske ga ƙasashen duniya waɗanda sun haɗa da Libya, Algeria, Afghanistan, Indonesia da ƙasar Kenya, Dubai, Oman da ƙasar mu Najeriya. Duka waɗannan ƙasashen da na ambata maka da ma wasunsu, ruwa ya yi mummunar ɓanna sakamakon mummunar ambaliyar ruwa wacce ta mamaye waɗannan birane. Ɓannar ta haɗa da raba dubunnan mutane da gidajensu, talauta mutane masu yawan gaske, awon gaba da kadarori masu tsada tare da rusa kasuwanni, masana'antu, makarantu, asibitoci da sauran. A shirin da ya gabata, mun gabatar muku da yadda ambaliyar ruwa ta shanye gidaje da dama a Maiduguri, ta yadda babu abin da ake iya ganowa a waɗannan gidaje sai rufin gidajen, wanda inda a ce mazauna waɗannan gidaje suna ciki, to da hakan ya bayi ga mutuwar da yawa daga cikinsu. Sai dai mutanen sun yi gaggauta ɗaukar matakin ficewa tare da taimakon wasu waɗanda za su iya taimaka musu. Zuwa yanzu hukumar ba da agaji ta mamayi birnin Maiduguri tana ba da tallafi tare da taimako ga ɗaukacin waɗanda wannan tsautsayi ya ritsa da su. Yana daga cikin tasirin da wannan mummunar ambaliyar ruwa ta yi shine guduwar namun jeji daga gidajen zu, inda aka ce zakuna da su damisa sun tsere ba a san ina suka dosa ba. Haka zalika ga wani mummunan tasirin da rahoton sai zo mana ba da jimawa ba, cewa fursunoni kimanin 200 har da kwamandoji na Boko Haram sun tsere daga gidan yarin Maiduguri sakamakon faduwar katangar gidan yarin. Sahara Reporters sun wallafa cewa sama da fursunoni 200 ne suka tsere, ciki har da kwamandojin Boko Haram, yayin da ambaliyar ruwa ta kayar da katangar gidan yarin Maiduguri. Wani jami'in gidan yarin ne ya labartawa Sahara Reporters hakan tare da neman sa ɓoye sunansa, game da tabbatar musu da cewa sun canjawa kimanin mutum 200 muhalli daga cikin waɗannan fursunoni, banda waɗanda suka tsere sama da mutum 100. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka ɗauki hankali a cikin wannan ambaliyar ruwa, hoton wani matashi wanda ya goyo mahaifinsa suka kutso ta cikin ruwa ya fice da shi. Mahaifin nasa tsoho ne mai shekaru wanda baya iya tafiya, ko dai saboda tasirin tsufa ko kuma saboda rashin lafiya. Wani matashi mai suna Ahmad Usman El Nafati ya saka wasu baituka wanda aka rere wannan abu da ya faru, kamar dai wanda ya ɗauko wannan mahaifin nasa shi ke waƙar. Ba da tabbas cewa shi ne rera waɗannan waƙoƙi ko kuwa wani ne ya tsara waƙoƙin saboda share hoton da yadda ɗauki hankali. Taken wannan waƙa shine Baba da ɗansa a yau. Ga yadda waƙar take. Baba babu ƙafa gare shi, ga ruwa zai cinye baba. Sadda kowa ke gudun nan an riga an mance baba. Can jimawa an ka lura, dan ko an manta da baba. Nan da nan aka je a duba sai kawai aka tadda baba. Baba na ihu na ceto, babu sauti ma ga baba. Shi yana kuka na ceto, gashi ma ba ji ake ba. Har ruwan ya zo wuyansa ya yi dab zai cinye baba. Baba ba zai yo iyo ba, baba ba tafiya yake ba. Baba ba ƙarfi gare shi, baba ba mai lafiya ba. Baba bai sanya zai yi ba, baba ba mai hanzari ba. Gashi ɗa ya goyi baba, kan ruwa ya wuce da baba. Yau irin su akwai da dama wanda ba tafiya suke ba, har cikin mata akwai su, har a yara ba da wai ba. To wasun ba lafiyar ma, kai abin dai ba nan ba. Rubutawa Ahmad Usman El Nafati. Wannan shine wanda ya rubuta waɗannan baituka masu ratsa zuciya game da wannan waƙi'a da ta faru wacce ta ɗauki hankali ta wannan matashi wanda ya rungumo ya goyo mahaifinsa ya fitar da shi daga cikin wannan mummunar ambaliyar ruwa wacce ba dan ya goyo shi ba wataƙila da ya halaka a cikin wannan ambaliyar ruwa. Abin da ya ambata a cikin baitukan cewa wato yau irin su akwai da dama wanda ba tafiya suke ba, har cikin mata akwai su, har a yara ba da wai ba. Ba shakka wannan akwai faɗakarwa da tunatarwa mai girma cewa akwai ire-iren waɗannan mutanen da dama, su kuma koya tasu ta kaya. Shin sun samu waɗanda suka nuna musu jin kai irin wannan suka goyo su, ko ko an ƙyale su ruwa ya ambaliyar ruwa da su? Fa hasbunallahu wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne abubuwan ban tausayi daga cikin rahotanni da suke fitowa daga birnin Maiduguri, wanda Allah kaɗai ya san adadin abubuwa makamantan haka da ma waɗanda suka fi su muni waɗanda za a iya ji a gaba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye sake faruwa hakan a nan gaba. Haka zalika mun ci karo da wani rahoto wanda ya ɗauki hankalinmu, wani masallaci wanda yake da tarihi sama da shekaru 200, sama da shekaru 200 wannan masallacin da gina shi, amma ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da shi inda masallacin ya haɗe da ƙasa.
Kamar yadda kuke gani a bayana shine tsofan masallaci mafi tsufa a yankin Damagaram, wanda kuma Sarki Suleiman ne a shekarar 1810 ya girka shi, kafin daga bisani ɗansa Tanimu Dari A shekarar 1855 ya zo ya kambama shi ta yadda duniya ta san shi. Kuma wannan masallaci da kuke gani na tarihi yana a ƙofar mai alfarma Sultan na Damagaram. Wannan masallaci shine masallacin da jama'a suke ta tururuwar zauwa gani a matsayin shi na kayan tarihi a yankin Damagaram. To amma a sakamakon wannan ambaliyar ruwa masallacin nan ya rugurguje, lamarin da ya sa jama'a ke ci gaba da zauwa suna ta bayyana alfininsu.
Shi ne masallaci na farko a nan Damagaram. Lokacin da Sultan Suleiman ya maido headquarter nan cikin garin Zandar 1810, a lokacin nan ya gina wannan masallaci da kuke gani na bayana. Kuma ya gina wannan hada halo da take gaban masallacin, hadar sarkin Damagaram. Gina shi da garu da aka yi su ne ya yi sanadiyyar yanke cibiyar Damagaram daga daular Borno.
Ni ne nake ba da sallah ta lokaci biyar, haka yake wannan. Mun ji daɗi ba mu ji daɗi ba. Rashin jin daɗin mu, masallaci mai tarihi wanda shi ne masallaci na farko na garin nan a ce ya ruguje. Jin daɗin mu ɗaya da bai haɗa ba ko dabba shine babban jin daɗi, amma wannan haɗawa tashi muna baƙin ciki, kuma abin da Allah ya shine daidai.
Duk wanda zai tahowa cikin jihar Damagaram, in za a ce a gwada mishi wajen tarihi namu, wannan masallacin yana ɗaya daga cikin shi.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin tambaya a nan shine waɗanne dalilai ne da sababba suke janyo yiwuwar ambaliyar ruwa a duniya? Dalilan guda biyu ne. Dalili na farko dalilai ne da suka shafi shari'a. Dalilai na biyu dalilai ne da suka shafi kimiyya. Amma dalilan da suka shafi shari'a, dalili na farko shine zunuban bayi. Allah subhanahu wataala ya kama wannan duniyar da mai masa biyayya, kuma ya riga ya kaddara cewa idan muka kangare masa zai iya jaraba mu da musibu kala-kala, kamar da Allah ya ce ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Sakamakon ɓanna ko tasirin ɓanna ya bayyana akan tudu ta hanyar girgizar ƙasa, ambaliyar girgizar ƙasa, hatsarce-hatsarce, yaƙe-yaƙe, wal bahari da kuma cikin teku ta hanyar ambaliyar ruwa da nitsewar jiragen ruwa da sauran musibu da za su iya sa mutane a cikin ruwa. Allah ya ce bima kasabat aidin nas, duka ta dalilin wato abin da hannayen mutane suka aikata, liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un, domin Allah ya ɗanɗana musu sakamakon wani sashi na abin da suka aikata dan su dawo. Allah bai ce sakamakon duka ba, a'a wani ɓangare, sauran wa ya'fu an kathir, sauran Allah ya yafe subhanahu wa ta'ala. Da haka zunubi yana da shu'umanci, yana tasiri, kamar da Allama Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Al-Fawaid cewa tasirin zunubi yana tasiri har akan iska da mutane suke shaka, ta yadda mutane za su ta shaka cututtuka, annoba ta yawa a cikin mutane. Tasirin saɓon Allah yana tasiri har a cikin ruwan shan mutane, tunda za a riƙa shan cututtuka kala-kala. Yana tasiri akan tudu, yana tasiri a cikin ruwa, yana tasiri a jikin tsirrai, kayan marmari, abincin da muke ci, komai da kuka sani zunubi yana iya tasiri a kai. Sai kafa hujja da wannan aya ta zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi ila akhiri al-aya. Dalili na biyu shine jarrabawa. Allah subhanahu wataala ya alƙawarin zai jarraba bayansa a wannan duniyar, domin ko dai hakan ya zama kankara ga zunubansu da shahada ga waɗanda suka mutu daga cikin muminai, kuma ya zama uquba ga kafirai da sake ƙara halakarwa. Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati fabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ayar dalili ce yanke akan Allah zai jarraba mutane domin ya ga imaninsu, dan ya zaɓi wasu ya kuma ƙara halakar da wasu waɗanda ba su yarda da ƙaddara. Amma sababban kimiyya waɗanda suke janyo ambaliyar ruwa waɗanda suna da alaƙa da waɗancan, domin kowane abu yana da nasa sababin. A zunubai na bayi ko dalilin jarrabawar Allah zai aiko da waɗannan sababban na kimiyya su sababa wannan abun, da haka babu cin karo tsakanin duka sababban. Daga cikin sababban na kimiyya akwai yawaitar mamakon ruwan sama, wanda Allah subhanahu wataala shi ke saukar da ruwa. Ta dalilin zunuban bayi Allah yana iya saukar da ruwa mamako, kamar da yawa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam aka yi masu dufa ne ya halakar da su. Kaga sababi na kimiyya ya haɗu da sababi na a duk lokacin da zunuban bayi suka yawa, a inda Allah yake so ya saukar da wannan jarrabawa din, sai ya haddasa waɗannan sababban na kimiyya su zo su faru, sai abin da zai biyo baya ya biyo baya, domin hikimar Allah subhanahu wataala ta wakana a ban ƙasa. Daga cikin waɗannan sababba akwai yawaitar mamakon ruwan sama. Ruwan sama kamar da muka faɗa yana ɗaya daga cikin sababba na kimiyya, idan ya yawaita yana janyo tumbatsa da batsewar ambaliya, wato tekuna, ƙarshe ta kai ga tekuna su riƙa yin ambaliya, kamar abin da ya faru a Najeriya cewa tekuna ne suka cika kuma ba a yashe ba har abubuwa suka zo suka faru kamar yadda kuke gani. Daga cikin sababin akwai guguwa mai ƙarfi wacce za ta iya tasowa ta kaɗa Ruwan teku ya ɓalle ya malalo ya shigo cikin al'umma. Duka waɗannan da ma wasunsu suna daga cikin sabubba da ka iya janyo ambaliyar ruwa a wannan duniya ɗin. Menene abin da zai kare mutane daga faruwar irin waɗannan abubuwan? Babu wani abu sama da hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko, komawa mutane ga Allah subhanahu wata'ala tare da lazimta shari'arsa gami da nisanta sa'insa da Allah. Domin ko da ko wasu ana ganin ƙasashen kafirci ne sun tsira, ta lalace ake musu, idan nasu ya zo ba zai taɓa yi masa kyau ba, kuma Allah kaɗai san ta ina zai biyo musu. Shi yasa Allah na iya saukar da waɗannan musibu ta dalilin zunubai akan musulmi ko akan kafiri. Idan ga musulmi ne, sai hakan ya zai masa ɗaukakar daraja, in ya mutu ya zai masa shahada, idan kuma yana raye hakan ya zai masa kankarar zunubi. Amma kafirai galibi irin wannan musiba idan ta same su, ko da zai wasu sababin tafiya wuta jahannama ko kuma sababin ƙarin wulaƙanta da bakin ciki a nan duniya, kamar da muka ambata muku a baya. Da haka komawa mutane ga Allah shine hanya mafi girma da za a tsira daga irin waɗannan musibu. A hanya ta gaba shine yawaita istighfari, sadaka da taimakon juna, domin idan muka ji kan juna wannan zai taimaka Allah ya ji kanmu ya tsaye mana da musiba a wannan. Haka zalika zartar da hukunci akan masu laifi, musamman waɗanda suke zub da jini a ban ƙasa. Zartar da hukunci akan makasa yana taimakawa wajen Allah ya ji kan bayi ya yaye musu irin waɗannan musibu. Daga cikin sababban da za a bi shine tsayawar hukumomi haikan wajen samar da dukkan matakai na kimiyya waɗanda za su hana faruwar ambaliyar ruwa, waɗanda samar da su bai ci karo da imani da kaddara ba. Bin waɗannan sababa kuma ba zai hana idan Allah ya aiko da tashi jarrabawar ta faru a ban ƙasa ba, sai dai mutane za su yi ƙoƙarin su ne su kiyaye, domin lamarin Allah abu ne da yake a ɓoye. Ta iya yiwa ya aiko da abu ne bisa jarrabawa, ta iya wa kuma ku kuka yi sakaci bala'in ya faɗa muku, ba haƙiƙanin an nufaci jarrabawa ba ne, sai zamana wata jarrabawa ce da take da alaƙa da ayyukanku, wato abin da kuka yi na sakaci. Da haka yana da kyau hukumomi su bi matakan da suka dace, sai dai idan illa an yuhata bihim, an wuce sanin su, sai su sallama a matsayin wata kaddara ce daga Ubangiji subhanahu wataala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye waɗannan musibu, Allah Ubangiji ya kawo waɗanda wannan tsatsayar da su taimakonsa da agajinsa na gaggawa, ya tsaye mana da wannan bala'i haka kada ya ci gaba da faɗaɗa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.